المبعوث رحمة للعالمين تابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A cikin karatunmu na Muwatta'ul Imam Malik, an ce za mu tashi a babin mirathus sa'iba. A sa'iba, kamar yadda muka sani, ga can a Suratul Ma'ida: ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la yaqilun. A sa'iba shine asali dabbar da ɗan adam a cikin jahiliya yake sadaukar da ita ga abin bauta a lokacin da ya sami waraka daga ciwo. Idan ya zama bai da lafiya, sai kaman a ce nazar, ko kuma in ya warke sai ya ce, to wannan dabbar tawa na bayar da ita, na sadaukar da ita ga Allah, misali. To zai yiwu a yi ga dabba, zai yiwu a ce a sadaukarwa an sadaukar da bawa. To saboda haka idan aka yi ga bawa aka sadaukar da shi irin wannan, kaga an ‘yantar da shi kenan. Amma tunda ba ‘yantarwa ba ne ga wani, to kaga ba za a ce to shi ne ake tambaya, shin shi maula ne za a yi wala'in shi zai zama ga mutumin da ya ‘yantar da shi ko ba zai zama ba, musamman bayan zuwan musulunci? To kuma sannan kalman sa'iba ba kalman itaq ba ne. Wato aka ce wane, aka ce anta sa'iba, to shin yana matsayin anta hurrun ko kuma a taktuka ko makamancin wannan? To shine matsalan da ake magana. To amma da yake asali dai, kamar yadda muka sani, a al'ibratu fil uqudi bil maqasidi wal ma'ani la bil alfazi wal mabani. Watan abin lura a cikin uqud, a cikin mu'amaloli na kulla mu'amala tsakanin mutane, to da niyya ake amfani, ba da wani lafazi aka yi amfani ba. Idan aka ɗaura aure da lafazin sayarwa, in dai aure ne kawai ya ɗauru, ko da yake wannan amma dai shine dai asali kawai. Al'ibra bil maqasidi wal ma'ani la bil alfazi wal mabani. Wannan game da ɗaura aure akwai magana. To amma misali shine dai asali. Misali game ciniki, abin da ya fi bayyana, a zo wajen ciniki sai a amfani da lafazin kyauta, na baka wannan, na karɓa, amma ciniki ne, niyansu ciniki ne. To shikenan yana nan a matsayinsa na cinikinsa. To dalilin wannan ne al-Imamu Malik ya kawo babi akan wannan, yana magana akan ita sa'iba din. Wato idan aka ce mutum ya ce wane sa'iba ne ko ya ba da shi ko makamancin wannan, to menene a hukuncinsa? Wa haddathani Malik annahu sa'ala ibn Shihab an as-sa'iba qala yuwali man sha'a, fa in mata wa lam yuwali ahadan famirathuhu lil muslimina wa aqluhu alaihim. Watan al-Imam Malik ya ce wannan hadisin Yahya Ibnu Yahya al-Laythi ya ce Imam Malik ya ce ya tambayi Ibnu Shihab akan sa'iba, akan irin wannan, wato mutumin da aka ‘yantar da irin wannan hanyar, ta hanyar da sunan ko dan an warke da rashin lafiya ko aka ce mai shi sa'iba ne. Duk da Imam Malik ya karhanta amfani da wannan lafazin, saboda a ganin shi lafazi ne da ake amfani da shi a jahiliya, kuma lafazi ne da ake amfani da shi ga dabbobi, to bai kamata a shigo da shi a amfani da shi ga mutane wajen ‘yantar da su ba. Imam Malik ya tambayi Ibn Shihab, sai ya ce mashi wali man sha'a, watan wala'insa zai zama ga wanda ya so, duk wanda ya zaɓa, tun daga nan an bayar da shi an ce Allah aka ba, To shi kuma zai zaɓi duk wanda ya so cikin mutane ya wala'i gare shi. A duk da dai Imam Malik ya saba da wannan fatawan, wannan ita ce fatawan Imam Malik, amma za mu ga shi a afwan fatawan Ibn Shihab, amma za mu ga shi mawkifin Imam Malik a ciki. Fa in mata wa lam yuwali ahad, idan ya rasu babu wala'in kowa a kansa, to fa mirathuhu lil muslimin. Tunda mun sani a maulan ni'ma a ka'ida zai gaji wanda yake maulansa. To idan ya zama ya rasu bai yi wala'i, bai sa shi da kansa yantaccen bawan bai sa wala'insa ga kowa ba, to ya za a yi kenan? Ya ce to gadonsa ya zama ga musulmi, wato za a kai shi baitu malil muslimin kenan, ya zama na al'umman musulmi gaba ɗaya. Wa aqluhu alaihim, inda zai yi a kisan da yake buƙatan aƙila su ɗauke masa. Mun san su wane ne aƙila, a wato asaban mutum ko waɗanda suke asiban shi, a baban shi, ‘ya'yan baban, ‘yan uwansa, shaƙiƙai da li'abbai, banda li'ummai, li'ummi ba cikin asaba, ‘ya'yan ‘yan uwan wanda suke gadon shi ne da asibci, a kakansa, a amam ɗinsa, duka waɗannan su ne asaba. Kuma idan mutum ya yi laifin kisa ya zama akwai diyya, to asaba ɗin nan su ne suke ɗauke masa wannan diyya ɗin gwargwadon ansibansu a cikin gadon shi inda gado za su yi, ka gwargwadon kusanci kenan, sannan ko kuma gwargwadon samunsu, gwargwadon arzikinsu. Wanda yake talaka a cikinsu shi kenan an ɗauke mashi, wanda baya da hali. Amma duk wanda yake da hali to gwargwadon halinsa. Kamar yadda muka taɓa faɗi, wannan duka yana nuna mana ya addinin musulunci ya ginu akan abubuwa guda biyu, akan at-ta'awun, watan a haɗu a magance matsalan juna na farko, na biyu kuma akan wajabcin almas'uliyatul ijtima'iyya. Almas'uliyyar ijtima'iyya shine wato a fasarar shi da turanci social responsibility, amma ba abin da nake nufi din kenan harfiyan ba. Wato yaya addinin musulunci ya sanya kowa yana da haƙƙi ya bibiyi halin da kowa yake ciki, ya mu tabbatar kowa a cikinmu mutumin kirki ne, a familinmu, a danginmu, kowa bai kauce ya yi, wato akwai wata riƙaba irin ta hisba akan kowanne daga cikinmu akan ɗan uwansa. Ba a bar mu kawai shikenan mu zauna kara zube irin yadda yanzu muke rayuwa, a'a, ba wanda yake ya isa ya ce ma ko ya sa ko ya hana, in ba kila mahaifi ne akan ɗansa kaɗai ba. To addini ba haka ya gina a mas'uliya ba. Shi yasa inda ɗayan ku zai je ya laifi, to duka aƙila dangi su za su raba mas'uliyan wannan abin da ya aikata ɗin, saboda a ƙa'ida ana sa ran wato su zama su suka hana shi cikin aikatawa. Duk da yake an sani ana maganan kisa na kuskure, to amma ai wato dai kawai ishara ne zuwa ga mas'uliyan dangi a cikin kulawa da a kowane ɗaya daga cikin afrad ɗin wannan dangi ɗin. Qala malikun inna ahsana, to a da yawa daga nusa zaka ga an rubuta fa in mata wa lam yuwali, duk da ni a nawa daidai ne, amma da yawa daga nusa zaka ga wa lam yuwali ahadan, da yawa daga nusa ɗin Muwatta. To amma wannan kuskure ne, sai a gyara idan irin shi ne wanda aka tabbatar da ya'in a nuskan da ake amfani da shi, a walam yuwali din shi ne daidai. Qala malikun inna ahsana ma sumi'a fi sa'ibati annahu la yuwali ahadan wa anna mirathahu lil muslimina wa aqlahu alaihim. Imam Malik ya ce duk da gashi shi wannan ya ce yuwali man sha'a, Imam Malik ya ce a'a, ya ce mafi kyan abin da aka ji a cikin matsalan sa'iba shine ba wala'i a kansa, la yuwali ahadan, ba zai zama maulan kowa ba, ba zai iya shi da kanshi ya zaɓi wani ya ce na zama maulanka ba, a'a, ba wala'i a kansa shikenan. Amma kuma gadan sa to na duk musulmi ne, tunda ba ya da maula ɗin ko Wa aqlahu alaihim, aql ɗinsa ma in ya je wani abu, musulmai gaba ɗaya sun zama su ne aqilansa. Saboda haka baitumalil musulmi ita za ta ɗauki haƙƙin wannan abin da ya aikata ɗin, za ta biya wannan diyan. Qala Malikun fil yahudiyyi wan nasrani yuslimu abdu ahdihima fayatikuhu qabla an yuba'a alayhi, inna wala al abdi al mu'taqi lil muslimina, wa in aslama al yahudiyyu aw an nasraniyyu ba'da dhalika lam yarji' ilayhi al wala'u abada. Imam Malik ya ce, idan ba Yahudi ko ba Nasari yana da bawa, wato matsalan bayi da ‘yanci da sauransu suna cikin masalin da za mu riƙa karanta su da sauri, saboda buƙatar mu a zamaninmu yana da ƙaranci zuwa ga wannan in ba a makaranta ba. Ko? Tunda yanzu alhamdulillahi maganan bayi ya zama tarihi, kuma dama kamar yadda malamai da yawa suke faɗi, wannan manufa ne na musulunci. Ko da yake shi Bature da ya cire bawa ya dawo da shi ta bayan gida, ya dawo da shi ta bayan gida ta hanyar khadimai, ta hanyar raba mutane zuwa matakai da sauransu, wanda yake duka wannan ba manufan musulunci ba ne. Shi musulunci ya so kowa ya zama wato yana da cikakken yanci da cikakken haƙƙi iri ɗaya ne tsakanin dukkan mutane. To amma ya sa marahil na ‘yantuwa ɗin, duk da wannan bai hana wani ya zama yana da fifiko da wani a cikin yanayi, dan al'umma tana buƙatar wanda zai mata ƙananan ayyuka, babu kokonto cikin wannan. Saboda haka ana buƙatar ƙananan mutane a cikin ginin al'umma. To amma ƙananan mutanen ma suna da haƙƙi da wato hukuk gaba ɗaya iri ɗaya da na maɗaukaka ɗin. Dukanmu mun san a wato a kisan Abu Dhar ko da yake sanya tufafi iri ɗaya, da in zai ɗinka riga zai ɗinka iri ɗaya da nashi da na bawansa, in duk abin da zai yi da shi da bawan, ya mai da shi kamar wato ɗan uwansa shakeke. Wannan yana cikin kuma abubuwan da iliminmu na fiqh yake buƙatan wato a zamaninmu mu ƙara bitansa. Amma dai a magana ce da muna yawan yi cewa ya kamata mu ƙara mai da hankali wajen amsa buƙatun zamaninmu a karatunmu na fiqh. Ba mutum ya yi karatu irin abin da ya riga ya faru, an raba tsakanin iliminmu da rayuwarmu. Mutum gashi ya yi karatu ya kai har ya karanta manyan littafai na fiqh, amma ba zai iya warware matsalolin al'ummansa na zamaninsa ba, ba zai iya warware matsalolin buƙatun al'ummansa a cikin zamaninsa ba, saboda babu amsan waɗannan a cikin irin littafan da ya karanta ɗin. Zai iya raba gadon raƙumi kamar yadda muke yawan faɗi, amma ba zai iya raba, zai iya raba zakka afwan na raƙumi, amma ba zai iya raba zakkan a real estate ba, ba zai iya raba zakkan shares ba da makamantan wannan. To kaga yana buƙatan muraja'a ƙwarai da gaske. A duk da matsalan bayin ma matsalan saɓani ne, shin hakan ne ko ba haka ba ne, saboda ya danganta da a cikin me mutum ya saka shi. Idan mutum ya saka shi a cikin matsalolin al-istislah ne, to zai iya cewa eh, yanzu babu bawa, saboda dama abu ne wanda yake jagora yana da haƙƙi ya duba maslahan al'umma, ya yi hukunci akan gwargwadon maslahan waɗannan al'umma ɗin. Wallahu alam. To idan Kirista ko Banasare ko Bayahudi ya ‘yanta bawa, sai bawan ya zama ya musulunta kafin Kiristan ya ‘yanta shi ko Bayahudan ya ‘yanta shi. Da ya musulunta sai shi ya ‘yantar da shi. To kaga lokacin da ya ‘yanta shi, da ya ‘yanta shi yana musulmi, bawan yana musulmi, ko da shi Kiristan ya dawo ya musulunta ko ba nasa ba Yahudan ya dawo ya musulunta, to ba wala'in wannan bawan a kansa. Saboda mene? Saboda lokacin da ya 'Yanta shi bai zama maulansa ba, domin musulmi ba zai zama maula na. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka sai ya ce a fil yahudi wan nasrani yuslimu abdu ahdihima, bawan ɗayansu sai ya musulunta, fa yutiqahu qabla an yuba alaihi, sai ya yanta shi kafin a siyar masa, kafin al'ummar musulmi ko wani dai ya sayi wannan bawan. To inna wala al abdul mu'taqi lil muslimin, wala'in wannan bawan ya zama na musulmi, ba zai zama na shi, saboda lokacin da aka yanta shi yana musulmi ne, wanda ya yanta shi kuma ba musulmi ba, saboda haka babu wannan danganan na wala'i tsakaninsu. Wa in aslama al-yahudiyyu aw an-nasrani ba'da zalika, ko da kuma ba yahudan ko ba nasaran ya musulunta bayan nan, lam yarji ilayhi al-wala'u abada, to wannan wala'in ba zai koma masa ba, ya ce to tunda shi ma yanzu na musulunta shikenan a dawo mun da wala'in bawa na, ya zama a jingina mun wala'insa. To ba za a yi haka ba, tunda dai kawai a wala'in bai farantu a lokacin da aka yanta shi ba, to ba zai sabuntu daga baya ba. Qala walakin idza a'taqa al-yahudiyyu aw an-nasrani abdan ala dinihima thumma aslama al-mu'taqu qabla an yuslima al-yahudiyyu aw an-nasrani alladhi a'taqahu thumma aslama alladhi a'taqahu raja ilayhi al-wala'u li'annahu qad kana thabata lahu al-wala'u yawma a'taqahu. Yace amma idan da zai zama mutum yana da bawa, shi ba Yahude ne ko Kirista ne, ko ba Yahude ne yana da bawa Kirista, sai ya ‘yantar da shi, sai ya ‘yantar da bawa. Da ya ‘yantar da shi, bayan ya ‘yantar da shi sai bawan ya musulunta, sai shi ma mai gidan daga baya sai ya zo ya musulunta, to za a mayar masa wala'in bawansa, saboda lokacin da ya ‘yanta shi suna addini ɗaya. To tunda suna addini ɗaya a lokacin da ya ‘yanta shi, wala'insa ya tabbata a kansa. Domin idan Kirista na da bawa Kirista sai ya ‘yanta shi, to shikenan kaga wannan bawan maulan wannan Kiristan ne. Ko mushriki misali yana da bawa mushriki sai ya ‘yanta shi, to wannan mushrikin, wannan bawan ya zama maulan wannan mushrikin. Idan bawan yana kafiri sai ya musulunta bayan an ‘yanta shi, sai daga baya mai gidan nasa ma da ya ‘yanta shi sai ya dawo ya musulunta, to yanzu wala'in wannan bawan za a yi jarrinsa zuwa ga mai gidansa, tun da lokacin da ya ‘yanta shi suna addini ɗaya. Ina fata mun fahimta. Qala malikun wa in kana lil yahudiyyi aw an-nasrani waladun muslimun waritha mawali abihi ko mawaliya abihi al-yahudiyyi aw an-nasrani idza aslama al-maula al-mu'taq qabla an yuslima alladhi a'taqahu wa in kana al-mu'taqu hina u'tika musliman lam yakun li waladin nasrani aw al-yahudiyyi al-muslimina min wala'i al-abd al-muslimi shay'un لأنه ليس لليهودي ولا للنصراني ولاء فولاء العبد المسلم لجماعة المسلمين. Duk dai mas'alar ce ake kallanta ta mafi duka fuskokinta. Imamu Malik ya ce wa in kana lil yahudiyyi aw an-nasrani waladun muslimun, sai ya zama ba yahude ko ba nasari yana da bawa musulmi, yana da ɗa musulmi, yana da ɗa musulmi, sai ya ‘yanta a bawansa, yana da ɗa musulmi, yana da bawa ba musulmi ba, sai ya ‘yanta bawan. Da ya ‘yanta bawan sai bawan ya musulunta. Ina fatan mun fahimta. Sai bawan ya musulunta. To idan bawan ya musulunta, wala'in wannan bawan zai tafi zuwa ga ɗan wannan bayahudan ko banasaran wanda yake musulmi. To amma idan ya zama dama bawan ya musulunta kafin a ‘yanta shi, ya musulunta kafin a ‘yanta shi, Sai aka zo aka yanta shi, yana kuma shi wanda ya yantan yana ba Yahude kuma yana da ɗa musulmi. To a nan ɗan musulmi ba shi da wala'in wannan wanda aka yanta ɗin. Saboda mene? Saboda shi maula ne by extension. Ina fatan mun fahimta. Wato babansa ne yake da wala'in, da wala'in bai tabbata ga babansa ba sai ya musulunta wannan wanda aka, sai wala'in ya tashi. To tun da yana da ɗa musulmi sai ɗan ya karɓi wala'in. To amma yanzu tun da lokacin da yaron bawan ma ya musulunta lokacin da aka yanta shi, afwan, ba wala'i tsakanin shi da mai gidansa, yana musulmi ne, mai gidansa na bayahudi, sai ya yanta shi. To ai kaga ba wala'in, baban ma bai sami wala'in ba. Tunda baban bai sami wala'in ba, to ɗan ba yanda za a iya gaji wala'in, dan abin bai tabbata ga baban ba, balle ya intiƙali zuwa ga ɗan. Ina fatan mun fahimta. To alhamdulillah. Yace in kana lil yahudiyya aw nasrani waladun muslimun, idan ya zama ba yahudin ko ba nasaran yana da ɗa musulmi, waritha mawaliya abihi al yahudi aw nasrani, to zai gaji a bayin watan wala'in ‘yantattun bayin babansa ba Yahude ko ba Nasare, idan aslama al-maula al-mu'taqu qabla an yuslima alladhi ataqahu, idan ya zama shi bawan ya musulunta bayan an ‘yanta shi kafin wanda ya ‘yanta shi ya musulunta. Wa in kana al-mu'tiqu hina utika musliman, amma idan ya zama wanda aka yanta din shi bawan kenan lokacin da aka yanta shi musulmi ne, lam yakun li waladin nasrani aw li yahudiyyi muslimaini, ba musulmi na ba, ba shi dan a ƴaƴan ba yahudan ko ba nasaran wanda suke musulmai ba su da wala'in wannan al'abdul muslimi, ba zai zama lam yakun lahum min wala'il abdul muslimi shay'un, ba su da komai na wala'in wannan dan, la'annahu laysa lil yahudiyyi wala lin nasrani wala'un, saboda babansu ba yahude ko ba nasare bai sami wala'in batun asali, balle su gaji wannan wala'in na babansu, saboda babansu baya cikin addinin musulunci. Fa wala'ul abdul muslimi li jama'atil muslimi, to anan ma wala'in wannan bawan musulmi ya zama na duk gaba ɗayan al'umman musulmi kenan. Kitabul mukataba, wato wannan babin yana magana akan mukataba, shi ma dai duka dai dangin matsalolin bawa ne. Mukatab shine wanda bawan da mai gidansa ya ba shi dama ya je ya nemo kuɗi, ya je ya nemo kuɗi ya sai kansa, ya fanshi kansa, ko ya nemo kuɗi ya fanshi kansa. Wasu suka ce an samo shi daga asalin kataba ne na wujub, na wajabtawa. Wasu kuma suka ce kamar Ar-Ragibul Asfahani. Wasu malamai kuma suka ce a dai na rubutawan ne, saboda galiban idan za a yi a asalin shi ba dole duka a rubuta ba, amma asalin shi akan rubuta ni wane bawa na wane na yi rubutu da shi cewa in ya kawo min kuɗi kaza zan ‘yantar da shi ko ya ‘yantu. To ya zama mukatab kenan. To mukatab yana da wato maganganu da yawa ne ƙarƙashinsa, domin idan aka ce an yi rubutu ya je ya kawo ya ‘yanta kansa, to sai ya zama kuɗin ‘yanta shi ɗin naira miliyan 1 ne, sai ya kawo rabin miliyan. To shin yana nan a bawa duk da ya kawo rabin miliyan, ko ya tashi a bawa? Ina fatan mun fahimta. To su ne matsalolin da wannan babin zai mana magana. Idan ya kawo wani sashin kuɗi, to bawa ne shi a wajen al'imam Sayyidina Ali matsalan, shi ba bawa ba ne, ya zama shi ‘yantaccen mutum ne da ake bi bashi. Ina fatan mun fahimta. ‘Yantaccen mutum ne da ake bi bashi. To amma an ce sun yi wani tattaunawa da Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit ya ce mashi to an ji yanzu idan da zai yi zina zaka jefe shi?
Ya ce a'a, ba zan jefe shi ba. Ya ce to ai ya nuna cewa shi bawa ne, dan da za ka jefe shi to ya zama ya cika yancin shi, ya cika ke. Amma tunda ba za ka jefe shi ba, inda zai zina a wannan yanayin, to lalle akwai baqiyatul riqqi, akwai ragowan bauta kenan a jikin shi. Shi kuma sai na Abdullahi ibn Mas'udin sai ya kalli abin ta wata fuska daban, sai ya ce to ya danganta da nawa ne value ɗinsa, nawa ne aka rubuta masa na itq. Idan value ɗinsa misali miliyan 1 ne, sai aka yi mukataba da shi akan ya je ya kawo miliyan 2, ya je ya kawo miliyan 2 ya fanshi kansa. To in ya kawo abin da ya wuce value ɗinsa, ko ya kai ko ya wuce, misali sai ya kawo miliyan 1, saura miliyan 1 ko, to miliyan 1 ta koma bashi. Ko ya kawo miliyan 1.5, saura rabin miliyan, to rabin miliyan ta zama bashi. Yanzu shi ɗa ne ba bawa ba, saboda ya riga ya ba da abin da ya kai kiman kwatankwacinsa. Ina fatan mun fahimta. To haka dai akwal ɗin malamai da yawa a ciki. Haddathani Malikun an Nafi'in anna Abdullahi ibn Umar kana yaqulu al-mukatabu abdun ma baqiya alaihi min kitabatihi shay'un. Wato wannan hadisin ga nan daga Imam Malik daga Nafi' yace Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya kasance yana faɗi. Wannan shine isnadi mafi ƙarfi ko a wanda zaka ji malamai suna cewa bin dimami tawaturin au ghairihi ko au qarinatin. To wannan shine irin karina mafi girma a ce wannan isnadin ya zo daga Imamu Malik, daga Nafi'u, daga Abdullahi ibn Umar. Da a ce marfu'i ne, ko da yake hadisin ya zo da wasu asanid a marfu'an, kuma dai duk dai hadisin ne kamar yadda ya zo daga Amr ibn Shu'aib, daga Abuhu, daga an abihi an jaddihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, hadisan Abu Dawud da Nasa'i. To yace al-mukatab, wato wanda aka yi mukataba da shi bawa ne, ma baqiya alaihi min kitabatihi shay'un, matukan akwai abin da ya ragu na mukataban nan bi gama biya ba, to yana nan a matsayin bawa. A wani riwaya ma baqiya alaihi min kitabatihi dirhamun, wato ko da dirham ne ya rage masa a cikin mukatabansa bai biya ba, to yana matsayin bawa ne. Wa haddathani Malik annahu balaghahu anna Urwa ibn Zubair wa Sulaiman ibn Yasar kana yaqulani al-mukatabu abdun ma baqiya alaihi min kitabatihi shay'un. Wannan hadisin yace ga yanan Imam Malik yace ya isan masa cewa Urwa ibn Zubair da Sulaiman ibn Yasar sun kasance suna cewa mukatab bawa ne matukan akwai wani abu da ya rage masa na bautansa a tattare da shi. Wannan in ka lura, Sayyidina Urwa ibn Zubair da Sulaiman ibn Yasar ɗaliban makarantar Nana Aisha ne. To saboda haka wannan kauli ne da Nana Aisha ta ruwaice shi kamar yadda zamu gani a gaba, to shi yasa ya zama kaulin su, domin kaulin makarantar da suka fito ne. Ko da yake kamar yadda muka ce malami yana iya sabawa da almajiri, yana iya sabawa da malaminsa tare da dukkan ladabi, kamar yadda muka ga al-Imam Malik ya saba da Ibn Shihab a baya. To amma dai anan da yake mas'ala ne na riwaya, kuma ita na Aisha ta ruwaici hadisin marfu'an ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to shi yasa ya zama abin da suke faɗi kenan. Qala Malik wa huwa ra'ayi. Imam Malik ya ce kuma wannan wato shine a ra'ayi na ni, wato matukan bawa akwai ragowan wani abu na haƙƙin wanda yake mai gidansa bai gama biya ba, a wanda suka yi mukataba da shi, to yana nan da baƙiyatun riƙe a kansa, yana nan a matsayin bawa har sai ya warware wannan ragowan abin da ya rage din. To amma kamar yadda muka ce wannan ya saba da kaulin Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda, ya saba da kaulin Ibn Mas'ud. Akwai wasu akwal din kamar Ata yana ganin yana ɗaukan aglabiya, wato idan aka ce bawa, to kuma ka san akwai ka'idan ma qaraba shay'a ɗin nan, ma qaraba shay'a yuqa hukmuhu. Idan aka ce bawa an ba shi dama ya je ya kawo abin da ake bin sa, an mashi kuɗi, an yanke masa kuɗi, ya je ya biya ya fanshi kansa, sai ya biya 3/4. To a wajensa in ya iya biyan 3/4 to ya tashi a bawa, ya zama gharib, ya zama wanda ake bi bashi, yanzu ragowar kuɗin ya zama bashi ne a wuyansa. Qala malikun fa in halaka al-mukatabu wa taraka malan akthara mimma baqiya alayhi min kitabatihi wa lahu waldun wulidu fi kitabatihi aw kataba alaihim warithu ma baqiya min al-mali ba'da qada'i kitabatihi. Imam Malik ya ce idan wanda aka yi mukataba da shi ya rasu, shi bawan kenan, amma ya bar dukiya fiye da abin da ake binsa na ragowan abin da ake binsa na kitaba ɗin, kuma yana da ‘ya'ya wanda aka haife su bayan an yi mukataba da shi, an yi mukataba da shi a 2020 misali, to ‘ya'yan shi da aka haife su 2021, 22 bayan an riga an yi mukataba, to su suna cikin mukataban shi, ko a'a wanda aka haife su kafin mukataban, amma da za a yi rubutun an ce to ka je da kai da zuri'anka, da kai da ‘ya'yanka, wannan kuɗin in ka kawo kafan sheku, to shikenan. Amma inda ɗan ba a an haife shi bayan mukataba, amma da shi da baban ba su san da ɗan ba, da shi da mai gidan kai ba san da ɗan ba. Misali yana da jariya shi kansa tana da juna biyu, amma ba san tana da juna biyu ba. Yana da baiwa tana da juna biyu, shi bawan yana da baiwa tana da juna biyu, amma ba su sani ba, sai aka yi mukataba da shi. To idan ya fanshi kansa bai fanshi wannan ɗan ba. Amma idan da sun san da shi aka ce oke da kai da abin da ke cikin matarka, ko a'a shikenan an yi mukataba da kai, a ka je ka kawo, sai ya zama daga baya an sami ɗa, to wannan ɗan da aka samu daga baya shi ma ya zama ‘yantacce, yana cikin wannan mukataban da aka yi da shi. To ya ce taraka malan aksara mimma baqi alaihi min kitabati. To idan ya rasu sai ya zama ya bar dukiya fiye da abin da yake wuyansa na abin da ya rage na kitaban da aka yi da shi, walahu waladun wulidu fi kitabati, kuma yana da ƴaƴan da aka haife su bayan wannan mukataba din, au kataba alaihim, ko kuma a'a cikin mukataban ya rubuta ce wanda shi da ƴaƴansa, to warisu ma baqi min almali. Shikenan za a wannan mukataban, kaga magana Imam Sayyidina Ali cewa na garimi din kenan ko, shi kuma kaga fuskar tasa kaulin cewa da ya rasu kaga dukiyan da ya rage ya zama bashi, ko abin da ya rage a kansa ba za a ce shikenan tunda mukatab ne yanzu ya zama bawa yana nan a bawa ba kenan, a'a tunda yana da dukiya to dukiyansa za a yi amfani da shi a biya ragowan abin da ya rage ga mai gidansa. Mai gidansa ba zai iya cewa a'a shikenan na mallake shi tunda bai gama biya na ba, a'a ya zama sai a biya mai gidansa ragowan abin da ya rage, shi kuma daga ragowan dukiyansa da yake da shi ya zama gado na magadansa, bai zama na wannan maula din ba. Ina fatan mun fahimta. Ba daga ba kitabati, shikenan ƴaƴansa su ma ƴaƴa ne za su gaji abin da ya rage na dukiyansa bayan an biya shi maulan nasa wa abin da ya rage na bai biya shi ba na mukataban da suka yi. Wa haddathani Malikun an Humayd ibn Qais al-Makki anna mukataban kana li ibn al-Mutawakkil halaka bi Makkah wa taraka alayhi baqiyatan min kitabatihi Wa duyunan linnasi wa taraka ibnatahu fa ashkala ala amili Makkah alqada'u fihi فكتب إلى عبد الملك بن مروان يسأله عن ذلك، فكتب إليه عبد الملك أن ابدأ بديون الناس ثم اقض ما بقي من كتابته ثم اقسم ما بقي من ماله بين ابنته ومولاه. Wato wannan hadisin ga nan daga Humayd ibn Qais al-Makki. Humayd ibn Qais shine Humayd al-A'raj, sanannen makarancin Alƙur'anin nan wanda ya yi aiki mai yawa. Wasu na ganin ko Ibn Kathir ma a cikin malaman Makka bai kai shi ba. Wato shine shugaba a cikin malaman Makka. Ya daga cikin ayyukansa ya yi tahzibin Alƙur'ani, wato ya fitar da hisboban Alƙur'ani saɓanin yadda muka sanin nan. Shi uslubin da ya bi, ya bi ta adadin haruffa ne, wato yana ƙirga haruffan Alƙur'ani harafi harafi. In ya kai misali tsakiya, a ina ne tsakiyan Alƙur'ani, to daidai wajen wannan harafin a wajen sanan zai sa alaman tsakiya. In ya kayi kirgo ya kawo 1/60 a adadin haruffa, to daidai wajen wannan harafin to nan ne izifi ɗaya. To a haka ya fitar da a yi tahzib na Alkur'ani mai girma. Sananne ne dai a wajen malaman kira'a, amma a cikin wajen malaman hadisi a cikin riwaya ana layyana riwayansa, amma hujja ne thabt a kira'an Alkur'ani mai girma. To ya ce anna mukataban kana libn al-Mutawakkil halaka bi Makka. Wato Ibn al-Mutawakkil yana da mukatab wanda ya mutu a Makka, wa taraka alaihi baqiyatan min kitabatihi, kuma bai gama biyan haƙƙin wannan mukataban ba, saboda kaga yana nan da ragowar rikku kenan a wancan mazhaban na suna na Aisha. An ce wata rana wani hadisi, ko ina jin na Ibn Abi Shayba, ya ce na Aisha wata rana wannan ya zo wajen ta, ko shi Sulaiman Ibn Yasar ne, sai take tambayan shi wane ne, ya ce Sulaiman ne. Ta ce yaya labarin mukataban ka, ka gama biya? Ya ce a'a, akwai ɗan ragowa kaɗan. Ta ce eh to ka shigo, ka shigo. To kaga wannan cewa ya shigo ɗin tun da ragowa, saboda bawa ne yana da haƙƙi ya shiga gare ta, inda ya zama ɗa yanzu to sai dai ya riwaya daga wajenta min wara'i hijab. Sannan ga hadisin Barira kuma, ko wanda yana cikin manyan dalilan da wanda suka dogara cewa idan da baketun riƙi bawa ne. Hadisin Barira wanda mun karanta shi a baya, wanda ta zo wajen Nana Aisha tana neman taimakonta akan ta biya mutanen nata ragowan ko kuɗin dukiyansu ta zama ƴantacciya. Nana Aisha ce eh to ki je ki gaya mata, amma ki gaya masu zan biya, amma da sharaɗin wala'i, alwala'u liman ataka, da sharaɗin wala'in nawa ne. Suka je suka ce a'a ba su yadda ba. To kaga ai an yi mukataba, ya nuna cewa tana nan a baiwa, dan da ba baiwa bace zai ta fara biya, da ba baiwa bace wala'in ta ba zai intikali zuwa ga wadda ta yanta tana na Aisha ba. Ina fatan mun fahimta ko? Da bashi ake binta har yanzu masu ita su ne mawalinta kenan, amma tun da baiwa ne shi yasa yancin mawala'in ta gaba ɗaya tashi daga waɗancan wanda suka yi mukataba da ita ya dawo wajen Nana Aisha da ta biya kuɗin ta saye ta ta yanta ta. To taraka alaihi baqiyatan min kitabatihi, ya zama akwai ragowan abin da ya na mukataba din bai gama biya ba. Wa duyunan linnasi, kuma da bashi ragowan basu sukan mutane. Wa taraka ibnatahu, kuma ya bar ya. To yanzu dukiyansa na wane ne? In shi bawa ne kaga dukiyansa na maulansa ne, in shi yantacce ne kaga ƴarsa za ta gaje shi. To yaya? To fa ashkala ala amili Makka alqada'u fihi, sai ya zama gwamnan Makka na wannan lokacin ya rasa yanda zai yi, wato abin ya yi masa rikici da shi da malamai, dan dama ka'idar ita ce wato gwamna malami ne. To amma idan ya zama da yake su Banu Umayya sun maida abin gado, ko sun maida abin gado, to in ya zama ba malami ba ne, to a ka'ida yana da malamai tare da shi wanda in matsala ta zo za a zauna a tattauna a nemo ma abin fuskan hukunci a ciki. Fakataba ila Abdulmalik ibn Marwan. To zamanin Abdulmalik ibn Marwan shine Shugaban musulmai gaba ɗaya, shine Amirul Mu'mini, yana can Sham. Saboda haka sai ya rubuta masa cewa to gashi gashi Abdulmalik ibn Marwan, kowa ya san shi dai, dan Marwan ibn al-Hakam ne. Marwan ibn al-Hakam kuma na yi magana mai tsawo kwanakin baya a kansa. To amma dai Abdulmalik yana da abubuwa da yawa na alkhairi, yana da kuma nashi shi ma ɗaya ɓarayin sosai, domin da umarninsa aka shahadantar da Abdullahi ibn Zubair, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da umarninsa aka zo aka yi wannan duk abin da aka yi na rusa Ka'aba da meye da sauransu da Hajjaj ya zo ya yi a Makka. To zamaninsa ne yana Amirul Mu'minin, shi ya naɗa Hajjaj ya zo ya yaƙi Abdullahi ibn Zubair a Makka. Aka yi duk abin da aka yi. To amma dai yana da kyawawan ayyukansa da yawa, kuma kusan shi ya raini Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz dan uwansa ne, Abdul Aziz ibn Marwan. To kusan shi ya raine shi, shi ya kusantar da shi zuwa gare shi har ya zo ya zama kuma shi ma Amirul Mu'minin da al'ummar musulmi, tarihin musulunci ke alfahari da shi. To ya aika masa yana tambayan shi, kuma shi ya Kubbatu Sakhra, wannan Kubbatu Sakhra din ta Baitul Maqdis, Allah ya gaggauta ‘yantar da ita daga hannun azzalumai al-Yahudul Ghashimun. Sai ya rubuta mashi na tambaye shi, fa kataba ilaihi Abdul Malik, sai Abdul Malik ya rubuta masa to ga yanda zai yi na ya fara biyan basussukan mutane, tunda dama bashi shine farkon abin da ake biya idan mutum ya rasu. Sun magdi ma bake min kitabatihi, sai kuma ka biya abin da ya ragu na mukataban da yayi. Sun maksin ma baqiya min malihi baina ibnati wa maulahu. To kaga anan idan aka biya mukataba kaga yancin shi ya tabbata kenan. To shi kenan abin da ya ragu na dukiyansa sai a ba ita yan, tunda ba asiba ba ce, da ɗa ne to da maulahu ba zai sami komai ba, ko ba haka ba? Da ɗa ne ya haifa, to amma tunda ya ce, to ita kaga tana da rabi ne, to in aka bata rabi abin da ya ragu sai maulan ni'ima, maulan shi sai ya ɗauki ragowar dukiyan a matsayinsa na asidinsa. Wannan fatawan asalinta fatawan Mu'awiya ne, amma shi Mu'awiya ya isti'ana ne da malamai a zamaninsa daga cikin malaman musulunci suka yi masa wannan fatawan ya gino akai. Ya saba da fatawan da ya shahara daga Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, domin shi a wajensa dukiyan duka za a ba sayyid ne, tunda da buketun riƙe za a ba sayyid din. Amma dai wannan shine abin da mastakarra alaihi alfatwa, wato abin da fatawa ya dogara ya tabbata akan shi. Qala Malikun: al'amru indana annahu laysa ala sayyidil abdi an yukatibahu idza sa'alahu dhalika, wa lam asma anna ahadan min al-a'immati akraha rajulan ala an yukatiba abdahu, wa qad sami'tu ba'da ahli al-ilmi idza su'ila an dhalika faqila lahu inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu fakatibuhum in alimtum fihim khaira wa atuhum min mali Allahi alladhi atakum, yatlu hatayn al-ayatayn: wa idha halaltum fastadu, fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Wannan matsalan tana dan buƙatar magana gwargwado. Wato matsaloli biyu ne, amma ina ganin za mu ɗan bar ragowan zuwa karatu mai zuwa. Wato matsalan umurni da dilalatul amri. Shin umurni duka in ya zo a Ƙur'ani yana ifadan wajibci ne? Shine abin da matsala ta biyun take magana. Amma dai za mu fassara hadisin kuma mu yi sharhin abin da ya kamata, amma matsalan umurni to a bar shi dan Allah zuwa gaba. Wato Imam Malik ya ce lamari a wajenmu shine babu sayyidul abdi, mai gidan bawa, bawa za a iya tilasta shi ya mukataban bawansa ba, ko kuma bawan ba zai iya ba, bai zama dole ga mai gidan ya mukatabansa ba idan bawan ya nemi haka.
Walam asma anna ahadan min al-a'immati akraha rajulan ala an yukatiba abdahu. Kuma ban taba ji ɗaya daga cikin a'imma, jagorori, abin koyi, magabata sun tambayi wani, sun tilasta wa wani cewa ya mukataban bawansa idan bawan ya nema ba. Wato asalin mas'alan nan yadda za mu gane ta, sai bawa ya yi kasuwanci ƙarƙashin mai gidansa, yana sana'a, sai Allah ya buɗa masa, sai ya zama miloniya, ya zama mai matuƙan arziki, ko kuma ya zama mai baiwa, ɗan baiwa, ko ya je ya wani course da babu masu yin shi da yawa, misali nake yi. To amma dai mu ɗauki arzikin tun da yanzu ba bayin mu dan abin da za mu fi ganewa. Duk ainihin value ɗinsa misali naira miliyan 1, sai je ya sami kuɗi 1 billion. To a nan zai iya nemi mai gidansa ya mukataban sai ya inci kansa, domin yana da ƙarfin da zai iya fansan kan nashi. Shi ko mai gidan zai iya yaƙi saboda yana son in bawan ya mutu ya mallake kuɗinsa. Ina fata mun fahimta. To shin me ya kamata a nan wajen? Shine abin da Imam Malik ke magana, domin ya faru da Anas ibn Malik. A Muhammad ibn Sirin da kake ji, babansu Sirin din maulan Anas ibn Malik ne, kuma Allah ya bashi arziki. To da ya zo sai ya ga kai shi to yana son ya fanshi kansa, sai ya zo wajen Anas ya ce shi fa yana son ya fanshi kansa. Sai Anas ya ce a shi ba zai fansar da shi ba, ba zai mukataban shi ba. To sai ya je, da ya matsa da tambaya yake, sai ya je wajen Sayyidina Umar, zamanin Sayyidina Umar ne ga Sayyidina Umar ya ce yayi. To a riwayar ma har ake cewa Sayyidina Umar da yake har ya ɗauki bulala ya ce dole sai yayi, in ba haka ba ya zane shi, ya ma fara dukan nashi kan cewa sai ya yanta shi. Dan me yana neman? Saboda ka san Sayyidina Umar wato fiqihunsa, kaga ai haka suka yi da Sabiq ko shi ma da ya zo ya tambaya akan wata matsala ta ayoyin Alkur'ani. Amma dai waɗannan duka suna da taujihinsu, domin ai Anas ibn Malik yana da yanci ya yanta bawansa ko kare yanta, ko mukataba ko kare mukataba, kamar yadda Imam Malik yake faɗi a nan, kamar yadda shi ma Sabiq yana da yanci ya mubahasa cikin matsalan ilimi. Wannan duka dai ba matsalolin mu ba ne a yanzu. So ala kulli halin a nan abin da ya faru kenan. Saboda haka sai Anas ya tagizi, ya ci ga kuɗi, ya ce ba zan yanta ka ba, to ba zan yadda ba, ba zan fansar da kai ba sai ka sai kanka a dirhami 40,000, wani riwaya 20,000. Ya ce to ya yadda dai, ya sai ya fanshi kan nasa a dirhamin, a wannan kuɗin da aka rubuta masa da yana da kuɗi. To shine Imam Malik yake cewa idan bawa ya zama yana irin wannan, misali sai aka gane yana da wata kima, a to ko mutane suna son shi saboda wani baiwa misali, ko a'a mace ce tana da wani kyau ne na musamman, ko a'a kamar yadda na ce wani ilimi ne na musamman yake da shi, ko makamancin wannan. To sai mai gidansa aka nemi ya ‘yantar da shi, to mai gidan na da ‘yanci in ya so ya ‘yantar, in ya mukataba da shi nake nufi, watan su yi rubutu cewa ya kawo kaza ya fanshi kansa. To mai gidan na da ‘yanci in ya so ya karɓi wannan mukataban, in ya so kuma ya ce bai yadda ba. Insha Allah kuma yadda na ce za mu magana akan abin da ya ƙunshi a sauran bayanin, saboda wato fakatibuhum, wannan umurnin in alimtum fihim khairan, to shin yana nufin wajabci ne, an wajabta ne? Shine Imam Malik ya ce a'a, ai ba wajabci ba ne, saboda ba ga wa idza halaltum fasṭadu nan ba. Ai kaga wannan umurnin Said ba umurni ne na wajabci ba, amma kamar yadda nace dai wannan mu bar shi insha Allah, saboda na san abin da ya rage lokaci ba zai isa bayanin wannan matsalan da kyau ba. Allah ya taimake mu. Za mu bar ɗan abin da ya rage mana lokaci don tambayoyi. Na'am. Na'am.
Akwai tambaya.
Salamu alaikum Maulana.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na ce mutum ne suna zaune a unguwa.
Na'am.
Na ce mutum ne suna zaune a unguwa.
Na'am.
Haka to sai akwai wani yaro maraya ne haka.
Na'am.
Sai ya ɗauke sa sai ya kai shi kasuwa. Suna kasuwanci da shi haka. To sai bayan wasu shekaru haka sai ya yi kamar zai sallame shi, sai ya buɗe shago, sai ya buɗe mai shago bayan shi yaransa sun girma, sai ya tara mutanen anguwa, sai aka yi walima, sai ya gaya musu cewar to wane wane da na ɗauke sa mun yi kasuwanci da shi shekara kaza kaza kaza, ga abin da na yi mai furi misali. To a cikin mutanen anguwan ashe ba a sani ba, shi wannan yaron yana ɗaukan wasu kuɗaɗe, wasu kuɗi da misali kamar wasu kuɗi dai kusan yanda shi ya faɗa kusan kullum yana ɗauka yana ba shi ajiya duk a tsawon wannan lokutan da aka yi. To sai ya faɗa a cikin bainar jama'a. Da ya faɗa a cikin bainar jama'a,
Wato yaron yana ɗaukan kuɗin mai gidansa?
Eh, daga shagon misali kamar a ce 5,000 kullum yana ba ma wannan mutumin ajiya.
Ok, amma ba nashi ba ne. Na mai shagon.
Eh, amma daga shagon yake ɗauka. Shagon da suka zauna da shi wancan mutumin da ya ɗauke sa.
Yana dai ha'inci kenan.
Yawwa misali. So amma ba a iya an fahimci haka ba har sai ranar da shi aka zo wannan walima, shi wancan mai wancan mutumin ya faɗa. Sai shi mai gidan sai ya ce to shikenan babu damuwa, a yayi niyyar zai mai furi amma ya karɓi shagon sai wannan kuɗin da yake ɗauka ya je shi ne sallamarsa da aka yi. To shine mutane suke cewa shi wancan mutumin wannan magana da ya a bayyana jama'a ya kyauta ko kuma ba haka ya kamata ya yi ba misali. Assalamu alaikum.
Na fahimta. A ya kyauta sosai. Ai faddaha. Eh to ya danganta bainal jama'a, wato dai a sanar da mai kuɗin dai. Sanar da mai kuɗin kyautawa ne, amma a sawa'un bainal jama'a ya kamata ya faɗi ko ba bainal jama'a ba, to wannan ba zan iya sani ba. Amma dai sanar da mai kuɗin cewa ana ha'intansa abu mai kyau ne, ba shine whistle blowing ba? Ko ba shi ba ne? Ai abu mai kyau ne. Domin nau'i ne na arriqabal ijtima'iyya, nau'i ne na sa ido na community, wanda in ba dan shi ba da duniya yana daga cikin abin da zaka fahimta daga cikin walaula daf'ullahi nasa ko difa'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd la fasadatil ard. Dan haka abu mai kyau ne ya sanar da mai gida, amma ya fallasa su cikin jama'a ko kare ya fallasa, wannan kuma matsala ce daban. Shin a yayata wa uwa duniya ko kar a yayata? To suturta mu'mini abu mai kyau ne shi ma. Amma shi ma duka wannan dai matsaloli ne wanda suke nisbiya, wato sun danganta da ina ne menene maslaha tafi ƙarfi a ciki, ko menene yake maslahan al'umma a fallasawan saboda kila kalan shi, ko kuwa a'a a dai sanar da mai gidan amma kada yayata. Idan ya zo mutum ne da ana tsoron amanonin al'umma za su riƙa shiga hannunsa banda wannan, to a sanar ɗin don duniya ta sani kada a hana shigan amanan mutane hannunsa abu mai kyau ne. So ala kulli halin dai babu wani illa cikin sanarwa, sai dai kila sanarwan gaban mutane.
Wato abin da ya faru shine an zarge shi da abu biyu ne shi, cewar me yasa tun lokacin da yaron yake kawo kuɗin bai mai faɗa ba ko kuma ya ɗaya kenan. Na biyu kuma wasu sun zargi cewa abin da aka sallame sa abu ne mai yawa, maybe wannan abun ya sa ya
To ai ni ba zan iya hukunci akan niyoyi, ba zan iya, akwai binciken da ni ba zan iya yi ba. Haƙƙin alƙali ne ko matsala ce akhlaqiyya. Ni kawai ina magana akan hukunci halacci ko rashin halacci ne yanzu, ba ina magana a morally ya kyauta ko bai kyauta ba. Wannan kuma wani abu ne wanda ba za ka iya ba da amsan shi ba sai ka kalli Wasu abubuwa da yawa ko kuma bana wajen da zan iya bada wannan amsa, saboda ban san mutanen ba, ban san me ya faru ba, ban san me ya hana shi sanarwa tun wuri ba. Muna magana kawai a zallan hukuncin shari'a na misali, ai akwai gaskiyan da ya halatta ka ɓoye, akwai ƙaryan da ta halatta ka yi a wani waje ko. To shine maganar da muke yi kawai. Amma akhlaqiyan ya kyauta ko bai kyauta ba, to wannan wata matsala ce daban. Ya kyauta ko bai kyauta ba, to ba ni da amsan wannan yanzu a nan, sai kila an duba abu da yawa za a iya sanin akwai kyautawa ko rashin kyautawa. Amma muna magana a shari'ance ya halatta ya sanar ko bai halatta ya sanar ba. Ina fatan ka gane. Sannan shi ne za ka ji akwai wata matsala da malaman fiqh suke yi, malaman usul suna tattauna ta. Al-khariju min ardin maksubatin al-mutalabbisu bil harami tarkuhul haram. An ji to da ya ɓoye shi ma ya yi laifi, to yanzu ya faɗa ko kar ya faɗa? Ina fatan ka fahimta. An ji eh gaskiya ne, laifi ne da ya ɓoye bai faɗa ba, to amma yanzu mu muna magana ne to yanzu ya faɗi ko kar ya faɗi. Ko ba muna magana akan kyautawa da rashin kyauta. Kyautawa da rashin kyautawa ba ni za a tambaya wannan ba, matsalan fiqhu ba ne. An fahimce ni? Matsala ce akhlaqiyya wanda za a koma a duba wasu abubuwa sai a ga to ya kyauta yanzu da ya wannan. Kamar yanzu misali irin barayin gwamnati da ake fama da su a ƙasarmu kuma da abubuwan da suke aikatawa, to za ka samu wani kila yana kyautatawa mutane, yana kaza, yana abubuwa, ko ya amince maka ma ya sa wani amana, kuɗin gwamnati ne ya sato, amma ya amince maka, kuma kila yana kyautata maka, yana kyautata wa iyayenka, yana kaza. To shin ka je ka tona asirin shi wajen gwamnati ka kyauta? Baka kyauta ba. Amma shari'a ta yadda ƙwarai wajibi ne. Ka fahimce ni? So matsalan kyauta da rashin kyauta wannan wata matsala ce ba akhlaqiyya, matsala ce akhlaqiyya, moral qadiyya ce, issue ce. Ka fahimce ni? Ya a kyautawa tsakanin shi da wannan mutumin, ya kyauta masa kenan. Ko ɗan fashi ne ya amince maka, yana fashi yana kawo maka, sai ka je ka tona mashi asiri, akhlaqiyan baka kyauta masa ba, ko ba haka ba? Wannan matsala ce daban. Amma a shari'ance ya halatta ka faɗa ko bai halatta ba, shine amsar da na bayar. Ina fata an gane. Na'am, na'am, doctor.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin
Ni bana jin ka. Wannan kawai dan masu recording ne.
A cikin karatu na babin mukataba, idan ya zamanto cewa shi akwai ajali a cikin agreement ɗin da aka yi, kuma sai ya zamanto shi bawan bai an wuce wannan ajal ɗin da aka sa, shin shi mai bawan yana da right da zai ce to tunda an wuce wannan ajalin an soke wannan agreement?
Ai sharaɗi ne, sharaɗi ne, musulmai kuma suna kan sharaɗin su.
Insha Allah.
Na'am, ga malam can.
Assalamu alaikum. Mutum ne wai yake kiyamar laili haka da dare.
Ba na ji.
Mutum ne yana kiyamar laili da dare haka. To dukkan surar da ya zo sai ya karanta sura.
Ban ji ba fa.
Mutum ne yana kiyamar laili.
Sai ka ɗaga murya, ni wannan ba na jin abin da yake fitowa cikinsa.
Mutum ne yana kiyamar laili da dare. Dukkan surar da ya zo haka sai ya karanta surar. Abu ya yi daidai ko kuma bai daidai ba?
Ai kwata kwata ban fahimci tambaya ba. Mutum ne yana kiyamun laili, dukkan suran da ya zo sai ya karanta sura.
Suratu kaza.
Oh, suratu kaza makiya.
Ya faɗi suratu.
Da ba ya karanta suran ba kenan, sai ka ce sai ya faɗi sunan suran. To na gane. To na ɗaya dai abin da yake buƙatar ya sani, suratu kaza suratu kaza ba sashin alkur'ani ba ne. Ah. Wa hiya kaza kaza aya ba sashin Qur'ani ba ne. Amma magabata sun kasance suna ƙiyamun laili.
Ba su wucewa da ayan azaba sai sun roƙi Allah tsari daga azaba. Ba su wucewa da ayar rahma sai sun roƙi Allah wannan Rahman ga kansu. To ma'ana kaga yin addu'a cikin sallah, in ka zo cikin aya ko kuma wata aya da take nuna girmama Allah, ka tsaya ka girmama Allah subhanahu wata'ala da sauransu, to kaga wannan sunna ce ma ta magabata. Ina fatan ka fahimta. To shin faɗin sunan sura za a ɗauke cikin magana mai yawa da yake ɓata sallah, ko kuwa za a ɗauke cikin irin wannan girmama surori ɗin da kirari gare su? To ni na fi ganin wannan fahimta ta biyu ɗin. Ba za a ce sallan shi ba ta yi ba saboda kawai ya faɗi sunan sura a sallan nafila, tunda suna tsayawa su a ayoyin azaba su ta'ammuli, a ayoyin rahama su ta'ammuli, to za a kalli abin ta wannan fuska, amma ba shine abin da ya fi dacewa ba, musamman a babin saddu zari'a na Imamu Malik, ko kada mai ji ya ɗauka sashen Alƙur'ani ne, saboda haka sai a rufe wannan ƙofa. In dai har Imam Malik zai hana sittu Shawwal saboda saddu zari'a, to kaga saddu zari'a da amal. Amma amal in ka lura, ko da yake dai kar mu shiga, za mu tsawaita magana, amma muna da lokaci. Amal in ka lura da shi da kyau, ba matsalan daga cikin abin da mutane da yawa ba su fahimta ba, matsala ne na nassi ne. Shi yasa da malamai suke magana akan almasadirun naqliya wal masadirul aqliya na al-Imam Malik, amal ijma'an yana cikin almasadirun naqliya ne ba aqliya ba, saboda ai har yanzu yana nufin abin da malaman Madina, Imam Malik ba zai bar abin da ya sami malamansa gaba ɗaya na Madina suna aikatawa, su ma suka sami malamansu suna aikatawa, saboda riwayan hadisi guda ɗaya na mutum ɗaya, riwayatul ahad, wani mutum ɗaya da ya ruwaito daga mutum ɗaya, sai ya bar wannan aikin na mutanen Madina gaba ɗaya saboda wancan riwayan ba zai bari. Saboda ai wannan ma yana nuni ne, ba ce tawaturi ba ne, yana daga cikin abin da ya ma wasu ishkali, kamar yadda Ibn Khaldun ya yi magana a cikin muƙaddimansa, ya ma wasu ishkali saboda sun shigar da wannan ababin matsalan tawatur, shi kuma ba abin da yake magana ba kenan, shi yana magana ne a babin wato aikin mutane da dama. Afwan, ba matsalan ijma'i ba ne, matsalan ijma'i ne amma dai na mutanen Madina kaɗai, na mutanen Madina kaɗai. Amma ya dogara da shi ne a babin wato a ce aikin mutane masu yawa na Madina gaba ɗaya ga abin da suke yi, musamman fi ma ta ummu bihil balwa, wato abin da inda zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka ake yi ba da an sani, ko inda ba haka aka yi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ai da mun san da an ruwaici akwai abin da ba zai iya canzawa ba sai jama'a sun sani, ko shikenan ana karatu ran Asabar da Lahadi a nan shekara 10 muna yi, sai wata rana kawai wani sai ya kawo riwaya sai ya ce ana karatu ranar Laraba, ja ka abin da duk mutane suka sani, wannan min mata ummu bihil balwa, ga abin da aka sani, saboda haka wannan riwaya tashi majruha ce. Ina fatan mun fahimta. To dan haka Imam Malik yana muhimmanta wannan janibin. To saboda haka okay, ina muna maganar saddu zari'a ne yasa na kawo wannan. So ala kulli halin wannan min usuli saddu zari'a, amma min usuli Malik. Na'am.
Na Maulana, kun yi magana akan yadda a yanzu ya zama kamar doka a mu'amala na bayi da kuma sai da bayi. Sai dai har yanzu akan samu mutane su je wasu ƙasashe, misali mutum ya ce ya sayo baiwa ta zama ƙari akan iyalinsa.
To ai shine matsalan.
Na'am.
Idan mun ɗauki abin a babin shari'a bata hana ba a asali, to ba za ka iya ce mashi ya yi laifi ba. Amma idan mun ɗauki abin a babin maslaha ne, Kuma sarki yana da iko, sarki na musulunci ko jagororin al'umma suna da iko su yi karar akan abin da yake maslaha. To bari mu jira a kira sallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة. حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الله سيدنا محمد رسول الله. To, wato idan muka ɗauke shi a babin maslaha ne, to idan shugaba ya ce to yanzu maslahan al'umma shine dakatar da wannan, to dole a dakatar. Ina fata an fahimta. To amma matsalolin da ke ciki shine, shin ma akwai irin wannan shugabancin da shari'a ta yi, ko a kawai kowane irin shugabanci za ta iya wannan? Shi ma duka ne ko zai iya, shi ma duka abin dubawa ne. So ala kulli halin, abu mai wuya ne ka iya cewa in mutum ya je ya sami bawa kuma bawan ya tabbata bawa ne, ya saya ba bawa ba ne. Abu mai wahala ne mutum ya yanke a cikin wannan matsala. Illa dai a tabbatan samun bawan abu mai wahala ne shi ma, wanda yake cikakke lallai baiwa ɗin ce wacce aka samu ɗin. Amma ba matsala ce da mutum zai saurin yankewa ya ce babu kawai kaulan wahidan ba. In ya tabbata lallai baiwar ce aka same ta a dukkan sharuɗan da shari'a ta aje na samun bawa ɗin, to ba za mu iya cewa ba bawa ba ne. Wallahu alam. Amma dai yanzu duniya ta yi gamayya, jagoran duniya sun yi tarayya akan dakatar da bauta, kuma ya dace da manufan musulunci. Ina fata an fahimta. Wallahu alam. Na.
Karakallahu, barka da sallah.
Ranka ya daɗe.
Barka mu da dawo lafiya.
Mun gode. Kamar mutumin da yake karatun Suratul Tauba, da farkon ta dai gaga ba bismillah, to sai ya zama ya karatu ya kai kaman ko rabi ko tsakiya haka, ya tafi ya je wata buƙata, ya zo zai fara zai sake ci gaba da karatu, ya dace ya bismillah ne ko kuma kawai ya ci gabansa kamar yadda ya fara?
To shi bismillah ai a zuciya kawai haka ka yi bismillah da za ka fara aiki, kullu amrin zai balin lam yubda fihi bismillah fa huwa aqta. Ba laifi ka yi bismillah ka a zuciyanka ka fara, amma ai dama ba sharadi ne in za ka fara karatun Qur'ani daga tsakiya sai ka fara da bismillah ba.
Na'am, na'am.
Eh.
Na'am, na'am, na'am.
Abin da ake so dai farawa da isti'aza.
Na'am.
Na'am. Na'am, ka bashi. Oh, ana jiran izini na ne, a bayar kawai.
Assalamu alaikum. Malam, nice akwai wani wajibi da ya wajaba akan babban yaya ga ahali?
Akwai wani wajibi da ya wajaba?
Ko bayan Akwai wani abin da ya wajaba akan babban yaya ga ahali bayan ba iyayen?
Na gane. Na gane. Ok, akwai wani abu da ya wajaba akan babban yaya ga ƙanninsa bayan babu magidan babansu. To kaga yayi kama da maganarka. Akwai wajibi na shari'a, akwai wajibi na zumunci. Abubuwa biyu ne daban-daban. A shari'ance in aka raba gado, babu. Ka fahimta? A shari'ance an raba gado, kowa ya karɓi haƙƙinsa, to ba wani wajibi. Amma a zumunce, a zumuntance akwai mana, musamman idan ya zama irin abin da yake faruwa, babban yaya yana samun kulan da sauran ƙanninsa ba su samu, ko yana samun shiga cikin daman da sauran ƙanninsa ba su samu ba. Saboda haka a babin zumunci da kyautatawa ya wajaba ya ci gaba da sada zumuncin mahaifinsa, ya ci gaba da yin abin da mahaifinsa ya rayu a kai yana yi. Ina fatan ka fahimta ko? To wannan babin zumunci ne da kyautatawa, amma a shari'ance babu wani haƙƙi. Dama ce Allah ya zaɓe shi, ya sa shi babba, shi ya sa ya zama nufin Allah ne, shi yasa sai ya zama ya sami daman da ƙanninsa ba samu ba. In karatu ne, kila ya sami kalan wanda ƙanninsa ba samu ba. Baban shi ya sa shi a cikin kasuwansa da sauransu da bai sa ƙanninsa ba, da abubuwa da yawa. To wannan kawai tsari ne na ƙaddara. A shari'a abin da ta sani a raba gado, in an raba gado kowa yana da haƙƙinsa, shikenan. Amma a babin zumunci akwai wannan wajibi. To ita kuma shari'a ba ta tsayawa kawai kullum a babin wajibcin shari'a, akwai wajibci akhlaqiyyan da shari'a tana kallonsa. Shi yasa har a ma gado zaka ga malamai musamman na Shafi'iya suna kallon wannan. Kila akwai wani shi ba ɗa ba ne, ba a haife shi ba, wato ba ya da fard, ba sahibu fardin ba ne, ba ya da wani abu da gado ta ce a tilasta a bashi. To amma yana da gudunmuwa da yawan da ya kamata a kula da shi wajen rabon gado, sai su sa shi cikin alwasiyatul wajib. An fahimta? So abu ne wanda yake akhlaqi, wato abu ne wanda yake wajibi ne na zumunci, na mutunci, na kyautatawa. Ba wajibi ne da shari'a ta ce dole sai an yi wannan abin. Na wannan agogon ba a kula da shi.
Assalamu alaikum.
Na.
Ala, ina tambaya yanayin haɗa sallah mangariba da lisha. Wani lokaci mutum zai ga alamomi na haɗa sallah ɗin ba su ayyana sosai ba ko sharuɗan ɗin, amma kuma an zamar da shi kamar al'ada. Sai kaga ana haɗa sallah magariba da lisha musamman a nan Abuja. In mutum ya samu kansa a cikin wannan, me ya kamata mutum ya yi?
Abin da ya kamata shine ya haɗa tare da masu haɗawa. Saboda shi na farko dai saba wa jama'an musulmai ba abin da ake so ba ne. Na biyu kuma karɓar ruksan Allah abin da ake so ne. Allah yana sa a karɓi rangwamensa. Saboda haka idan kaga al'umma za ta yi sallah za ta haɗa, ka ware kanka ka ƙi haɗawa bai dace ba. Zama tare da al'umma ɗin ya fi.
Ina fata an fahimta. Ka zama baka saba da al'umman musulmi ba, to yafi kan ka saba saboda kai wai wata fahimtar ka. Ina fatan an gane. A ka tsaya tare da al'umma shine abin da aka fi so. A kar ka ware kake, sai dai idan abin da za su yin baya da hujja ko miskala zarratin, to wannan kuma kaga ba za ka shiga cikin abin da yake baya da hujja, baya da asali ba. To amma tunda abu ne yana da hujja ko min kankantan hujjansa, balle ma dai yana da hujja din. Kai abin da kake gani na sharuɗa, kila hadisin Ibnu Abbas suka ɗauka, duk da dai ba ina son shiga cikin wancan maganan ba ne. Muhimmi dai shine in suka ga hadari ga ruwa, suna zaton cewar ruwa zai sauka, sun yi aiki da mazinna ne. Saboda haka ba laifi ba ne su haɗa sallah a wannan yanayi. Duk da mu gashi zamaninmu babu taɓo, babu kaza, babu kaza. To shi da yake kasan matsala hikma da illa, illa malamai ba su amfani da illa sai wanda take wato mundabita. So kawai abin da yasa aka haɗa sallah dare da tsoron ruwa da sauransu, to in sun samu koda babu tsoron, shikenan kawai sai a haɗa sallah. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fil awwalin wa salli ala sayyidina wa salli ala sayyidina. Na so yin magana kan wasu abubuwa, amma kila za mu bar su gobe insha Allah, ko in ce ya zama dole mu bar su gobe in Allah ya ba mu iko. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.